Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Wannan ta ce, "Assalamu alaikum Anti Lami, mafita nake nema, zamana da mijina ba daɗi, duk wani haƙƙi da ya rataya a wuyansa baya saukewa. In taƙaice miki, yau watansa 4 a cikin na 5 rabonsa da ni, kuma muna gida ɗaya, don Allah a bani shawara."
To, assalamu alaikum a karo na uku kenan zan ce. Tunda an ce yawan sallama ko yawan gaisuwa ya fi yawan faɗa.
Ƙwarai ya fi Yawan faɗa.
To yawanci gaskiya akwai damuwoyi a gidan aure da yawa, amma dai muhimmin abin da muke so mu fara da shi kafin mu ba da amsa shine ita damuwa a gidan aure zancen gaskiya guda ɗaya ba ta amo. Mafi yawan lokaci in ka ji damuwa an ce an ƙaurace, an sake ni, an yaji, an waye, to ba lokacin ne matsalar ta faru ba. Akwai kwantacciya, ba wai irin ciki da ake cewa kwantacce ba, a'a, akwai kwantacciyar matsala wanda ita matar ta sani, shi mijin ya sani, amma ba za su ko sun kasa fahimtar ita ce take kawo musu matsala har suka tsinci har suka kasa warware matsalar su, ko kuma a'a sun fahimta amma son zuciya ne. Bahaushe yana da karin magana ya ce idan da soyayya ruwa rabin cokali ya ishi ma'aurata wanka. To yawanci in ka ji ƙorafi wani gab aka samu, amma iyalai maza, mata da miji in suna zaune lafiya kafin ka gano matsalarsu za ka daɗe, kafin ka gano kukansu za ka daɗe. To daga cikin abin da ya kamata ke yanzu ‘yar uwa mai albarka ki lura, ki daina damuwa da yanayin da kika tsinci kanki a ciki. Ki tsaya ki wa kanki hisabi, ki ga tsakani da Allah me ya kawo ku gurin nan. Namijin da ya je ya shiga duk halin da zai shiga, ya nemi aurenki, ya nemo kuɗi a duk inda zai nemo, ya auro ki, ya taho da zai zo gidan ango, ana cewa ango baka menene, bakinsa har kunne yana ta dariya, yana munna shi ga mai mata, kuma watan wata rana ya zo ya ƙaurace miki wata 4 kuna gida ɗaya. Ai banza ba ta kai zomo kasuwa. Duk wanda ya sai abinci mai kyau mai lafiya da komai kuma aka zo aka sa wai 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 a menene ake cewa ai kaza aka ga kaza a bola dafaffiya, to ai da gyara. Ki auna, wasu kuma za su ce ma yana neman mata a waje, duk ki auna menene zai saka mutum ya ajiye mace halalinsa kuma namiji lafiyayye kuma ya wata 4 bai kula ta ba. To ki tuno dalilan da ya fusatawa. Akwai abin da muke cewa emotional violence. Akwai maganganu da mu'amala da take cizguna wa zuciya. Ba mari ba ne ko duka ko zagi da ake wa mata, a'a, akwai mu'amalar da mata sukan yi wacce take cizguna wa namiji. Yana ganin mace ta fita daga ransa baya ƙaunar ganinta. Yana jin ɗaci da damuwa. Sun ce ya fi azabtarwa wannan violence ɗin na zahiri, wataran gara a dake ka. To wataran mata mu dinga lura, musamman ke mai wannan matsala, ki ga me da me kika yi ma, kada ki raina abin, ki ga me yasa yake yin fushi, za ki gano dalilin da yasa kuka kai inda kuke kai. Amma dai ruwa baya tsami banza, haka siddaran mai mata ya ajiye matarsa ya komai, ba tsafi aka ce masa ba, magani ba, ba komai ba, ba wulaƙantar da kanta ta yi ba, ba wani abu take masa wanda na cizgunawa da har ya sa ta fita daga ransa ba, da wahala. Sannan ƙofa a buɗe take, lambar da kika tura ku yi magana ta WhatsApp ɗin ko da audio ne, idan ta saurara hajiyan za a iya jin wani ƙofar bakin zaren. Amma dai ki cire wa kanki son zuciya, ki fahimta akwai daga ciki matan da za su zo lokacin da maza yake mazan suke neman su suna sa musu haraji, ko a lokacin za su ɗebo buƙatu suna gaya musu, ko a lokacin yanga za ta zo. To ga haka har namiji zai saba baki, zai saba rayuwa baki. Haka nan maza in suna tozarta mata har takan saba ba su. Sannan da akwai kuma daga cikinsu waɗanda Ba su da lokacin ɗauko maganganun ɓacin rai da komai sai da daddare. Bai da ba ma samun hira, to sanda ya zo a sannan ne komai za a hargitso shi. Sannan na uku, akwai waɗanda za ga wani lokacin ba su da lura da kansu, ba su da kula, har namiji ya kasa haƙuri a bayyana miki ƙazanta ko ya bayyana miki wani ƙorafi, to sannan kuma duk da haka baki ɗauki mataki ba, kina so kuma a ci gaba da tafiya a yadda ake. A'a, wannan kuskure ne. Sannan na ƙarshe da za mu tsaya kuma ki la'akari da shekarunku na aure. Akwai shekarun da aure yake juyin bakwai yadda ɗa yake a cikin uwarsa, za a ji kamar haihuwa ce ta zo, ma'ana kamar auren ne ya zo ƙarshe. Amma in aka bi a hankali za a zo a wuce bayan bakwan ma a yi takwas har a je tara, sannan a haihu cikin aminci. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu, amma dai dole mu ma sai mun lura kuma an ga me za a yi wanda zai fara ba mu maslaha a junanmu. Babu wacce ta fi sanin mijinki sama da ke. Allah ya datar da mu.
Wannan ta ce, "Assalam, don Allah ku bani shawara. Iyayena ne suka ce na gaya wa saurayina wai ya fito, ni kuma gaskiya nauyi nake ji da kunya, to yaya zan yi?"
To fa, ka ji wata sabuwa kuma.
In ji 'yan caca, to ai kamar haka ake yi ai ko?
Yau dai ga abun. Haka gaskiya shine.
Dama ba cewa ake to ku gaya masa in yana yi ya fito, in ba zai fito ba kuma ya tafi wani ya zo.
Wallahi haka ake gaya wa yara. Kuma kai jama'a, wannan harka wannan harka. Shi ya saka nake sha'awar da a ce masu manyanmu masu ɗan ba mu haske akan harkar zamantakewa za su dinga la'akari da matsalanmu, yadda malaman fiƙihu suke cewa wai idan maslaha ko mafsada ta faru ko ta tafi yana iya canja hukunci. Wani hukuncin kaza ne, amma in an samu canjin yanayi sai ya canja. To wataran da za su dinga lura da yanayinmu lokacin da kake faɗa da kada a yi auren dole, ka dinga sakowa da kuma kada a sakar wa mata harkar aure. Yanzu ki dibi wannan, wai ƴarka ƴar shekara 10 ko 20 da wai ita kake ba saƙo ta ce wa ɗan uwanta ɗan shekara 20 da ko 30 ya fito.
Ta ce Ya fito.
Kai kuma kana gida, kai baka fito ba, kai za ka fara fitowa. Allah ya ji ƙan wani yaro ya rasu, ya je ya ce wa ƙanin uban wai budurwata ta ce na fito. Ya ce Abubakar, ai sai dai ai fito na fito.
Lalle kan sai dai kan ai fito na fito.
Ya ce ai sai dai ai fito na fito. To muhimmin abu dai shine akwai gaɓoɓi guda uku wanda ya kamata lallai yadda muke yawan faɗa iyaye dole su taka rawa a ciki idan suna son zaman lafiya a gidan aurensu. Kin ga na farko, Anty Lami, akwai gaɓar zaɓen mijin. Yanzu iyaye sun janye hannunsu gaba ɗaya saboda wa'azuzzuka da tsoratarwa da ake musu wataran cewar bai halatta ba auren dole, auren an ƙi a fassara meye auren dole. An ɗau sai suke zaton bawa yarinya ta kula wanda ta ga dama shine ba auren dole ba. To da wannan sai saka yanzu iyaye wannan matakin na farko ba ruwansu da shi mafiya yawansu. Ba su damu da wa za su yi mu'amala da shi ba, wa ‘ya'yansu za su jawo musu a matsayin mazaje ba. Wani ko wata sai wani wallahi magidanci ya taɓa gayan, an taɓa ce masa wani yaro zai aiko gidansa neman auren ‘yarsa ta cikinsa, Anty Lami. Yake cewa wane ne yaron yake faɗa, sai matarsa ta ce ai yaron shekararsa 1 ko da wata 10 da yarinyar suna tare. Shi kuma galahangadi kullum yana wucewa ta soro yana ganin ana zance da ‘yarsa, bai taɓa damuwa ya ji waye ba. Ya tsaya ya gani. Amma da wani ya gani ya jawo ragonsa, da wani ya gani ragonsa yana bin sa, da kin ga rigima. Amma shekara 1 da wata 10 ana zance da ‘yarka a soron gidanka baka taɓa tsayawa ka ga waye ba.
Ya ma lura da wane iri suke.
Ka taho ya gaishe ka kawai, eh, lafiya lau, lafiya lau.
Ya kau da kai.
Wasu iyayen wai su ga dattawa kan su shigo soron sai sun gyaran murya. In wani abu kuke ku gyara na wuce ku ci gaba.
Ku gyara zan wuce. Eh.
Wai su ga iyaye.
Ka ji gwaranci.
Wai wannan shine kiwo. To da wannan mataki na farko iyaye sun bar wa 'ya'ya. Wanne ne mataki na farko? Shine taya su zaɓen miji. Ba mu ce zaɓa kai mata auren dole ba, taya su zaɓa, ba a taya su. To idan sun zaɓo, fahimtar ɗabi'unsa shi ma an bar wa 'yar. Ba ruwana ke za ki zauna da shi. Da rashin gogewarta da rashin fahimtarta da namiji, wai an batta ita za ta fahimci ɗabi'u Gano ya cancanta in zauna a shi ko bai cancanta ba. Wata ta yi min waya, don Allah wa zan zaɓa a cikin samari biyu da suke so na? Na dai fi son ɗayan, amma ɗayan kuma shine ya fi sana'a, ya fi waye. Na ce mata, wa ya gaya miki ke za ki zaɓi miji?
Ikon Allah.
Na gaya miki namijin banza ne? Na ce ki saka maza su taya ki, wayanda za su fito da sun fi ki sanin mai sana'ar da mara sana'a.
Taya ta.
Ke yanzu sai ki je ki zaɓi ƙyalƙyali banza. Na ce yanzu in babanku yana son zaman lafiya ya baki kuɗi ki sai atamfar sallah da kanki, saboda kin fi shi sanin atamfa. Dan me kike jin kuma ke kin fi iyayenki sanin namiji?
Mm.
Ya ce ko da sun bar ki kar ki yadda, a fahimtar miki ɗabi'unsu tun da sun zo. Ya kamata tun zaɓe su zaɓo miki, kan ma a bari kowa ya kawo miki hari har wani ya ƙwaci tunaninki, a zo ana ƙwato ki da ƙyar.
Hari.
Amma tun da sun riga da sun zo, to a taya ki fahimtar ɗabi'unsu. Ke ki fahimci wani abun, su kuma da suka goge wani kallo kawai za a yi ya isa. Saboda haka na uku shine kuma gurin mu'amala aure, gurin aure, harkokin aure. Nan gurin kuwa babu ta inda aka ce ‘ya ta shiga, babu wanda ya ce ka ce wa ‘yarka wai ta ce ya fito. Ko ka ce wai da ‘yarka wai ki turo min shi ina son ganinsa. Kai ɗin me kake? Ka yi sabe ɗinka, ka samu lokacin da ka san yake zuwa ka yi hasashe. In kuma kuna da ƙa'idar da lokaci ka ba shi daman kana da lambarsa. Kan ma ka ba shi notice, wataran kawai kwatsalam kai kiransa. Kwatsalam ya ganka a kantinsa, kwatsalam ya ganka a unguwarsu. Kai kiransa ka tattauna da shi. Ka saka wani abokinka in ba za ka iya ba. Ka gaya masa cewa tambayan mana kaza, tambayan mana kaza. Amma wannan sakarcin lokacin yinsa ya wuce. Wallahi lokacin da za ka bar wa ‘yarka ta zaɓi wanda ta ga dama, kuma shi ita za ka ba saƙo ta gyara shi. Har a je wata ‘yar wai ana haɗa baki da ita da saurayin, kawai babanmu ne ka ce masa kaza.
Mm.
Kawai ka ce masa kaza ba matsala. Wai da ita da saurayin za a zauna wai a tsara uban.
Za a mm.
Zan gaya ummanmu za ta ce mishi kaza, kai in ka zo sai ka ce masa kaza. Ana framing ɗinka. To ‘yar uwa mai albarka, ki sani za ki iya faɗa idan iyayenki sun bi wannan tsarin, amma dai iyaye muna gaya muku ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku shiga shu'unin ‘ya'yanku, ku karɓi wannan kiwo da Allah ya baku, ba shi da wahala, shaiɗan ne yake kambama muku shi. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu.